To, madalla masu sauraro, Asma'u Kano da Jigawa, Asma'u Universal Baby Nice ta kuke tare da ku a wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da sabuwar bakuwa a leda. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaba.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda al'adar shirin yake, akan faɗi ya aka yi aka haɗu har aka zo aka zauna har rabuwa ta kasance aka samu kaddara ko ganganci, duk da masu sauraro ne suke yanke hukunci, ko in ce su suke tantancewa. Waya aka kuka haɗu shi da farkon mijin naki?
To mu a wani gun garejin babanmu ne muna sai da abinci, kuma suna kawo motocinsu ana gyara musu. Sai ya ganni, sai ya ce min ku ba kwa sai da ƙwai ne? Sai na ce a'a, ba ma sai da ƙwai. Sai ya ce min to in dai zan fara sai da ƙwai zai ban jari in dinga sai da ƙwai, shi ya fi son ƙwai.
Ko abinci kuke sai da?
Abinci muke siyarwa.
Kuma garejin na babanku ne?
Na garejin a nan suke zuwa.
A nan yake? Eh. Ko sannan kuma a nan kuke zuwa sai da abinci, duk yana na duk tare a kuke zama?
To mu ma a nan muke sai da abinci. Eh.
To.
To shine nan da ya ce min ƙwai, in ya siya abincin 200 sai ya ban 500 ya tafi, ba zai ansa canjin shi ba. Sai yake ta tara min kuɗi har ya kai 3,000. Sai na rasa yanda zan yi da kuɗin nan. Yanda zan yi da shi, sai washe gari sai gashi nan ya zo, sai na ce ni ba zan riƙe maka kuɗi ba. Ka ansa kuɗinka ka tafi da shi. Sai ya ce a'a, ba dai ba zai ansa ba.
Ya bar miki.
Jarin ƙwai yake so ya bani.
Na
In fara sai da ƙwai. Sai na ce mai to, sai na fara siyo kiret ɗaya ina dafawa. Sai ya sai biyar har shida ya siya ya sa a gaban motar shi ya kama hanyar shi ya tafi.
Ban.
To sai ya ce min akwai kuma wata a gefen mu, ita kuma su suna sai da abinci. Sai ya ce min wa'incan su kuma me suke siyarwa, kuma yarinyar muna ɗan shiri da ita. Sai na ce su ga abincin da suke siyarwa nan. Sai ya ce to shikenan. Shi baya cin ma irin wannan abincin. Sai na ce mai to shikenan, na fara siyo ƙwai ina siyarwa, ana siya yana ƙarewa kuma.
Yana siya.
Sai aka daina siyan ma sauran abubuwan da muke siyarwa.
Sai kwan?
Su kifi, su nama, sai ƙwai ake siya wasu.
To.
To sai ya ce kin gani tunda sana'an nan ki ce min ina son ki. Na ce a ni wallahi ban kai lokacin da zan yi taɗi ba da kai.
Shekara ki nawa lokacin?
Sai ya ce na kai 17.
To kuma kina ce baki san lokacin taɗi ba, gashi kun yi taɗin ma ba ɗaya ba ba biyu ba, kin samu kuɗin kwai.
Sai ya ce min eh wallahi shi zai gaya ma mamanmu ko ya je gun babanmu ya gaya mai. Sai na ce a'a, ni ba yanzu ba. Sai ya tafi, ban ƙara ganin shi ba.
To.
An kai wata 2 ma zuwa 3 ban ƙara ganin shi ba. Sai wata rana sai na ga motar shi, sai na ce wannan kuma shi duk inda na je sai na kalla hanyar motoci ko zan gan shi.
Kina son ganin shi kenan daga baya.
Ai kuwa dai
Kin kamu kenan. Da ke daina zuwa gurinki baki san inda zaki same shi ba, sai kike ta neman sa.
sai na ta neman shi.
To fa an zo gurin.
Sai mamanmu ta ce menene? Sai na ce wane ne na daina ganin shi, kuma gashi ƙwai tun ina saro kiret ɗaya har mutane ma in siyo a zo a dinga sissiya. Sai ya ce min tunda ba na son shi, sai na ga motar shi ya rame ya lalace ma.
To.
Sai na ce kai kuma me ya same ka? Sai ya ce min ciwon suna ne ya kama shi. Na ce kana da aiki.
Ta idan ciwon su har
Sai na ce mai kana da aiki, kuma wallahi ni a lokacin ina son shi.
To.
Sai ya ce min to in dai ina son shi in gaya mai. Sai na ce wallahi ina son shi.
To.
Sai ya ce min to, sai ya ɗaga bayan motar shi sai ya ciro ƙwai ya kai kiret 20 ma.
Kai.
Lokacin yana 750 50 ma.
Eh.
Sai ya fiffito da su. Sai ya ce, na ce wannan ƙwan fa? Ya ce ni ya saro mawa daga garinsu. Ashe wai yana da kaji a gidansu. Sai na ce to shikenan. Sai na ce to mu je gun mamanmu ka gaya mata in tara maka kuɗinka.
Eh.
Aka tara kuɗin ƙwan nan, ya ce ko ba zai ansa ba. In ci gaba da jarin ƙwaina in sai duk abin da nake so.
To.
Sai mamanmu ta ce ba za a yi haka ba, ka ansa kuɗinka in dai kana so a ci gaba da ansan abunka in ka kawo. Sai ya ansa 5,000 ma a cikin wannan kuɗin. Ya ce in riƙe sauran. Sai na ce mai to shikenan, na gode. Sai ta ce an gode, babanmu ma ya mai godiya.
Shi ma baban naku ya sani.
Eh.
Sai ya ce to shi kenan. Yanzu ya ce babanmu yana son ya gan shi, sai babanmu ya ce to ya zo gida, ya mai kwatancen gida kuwa ya zo.
Lokacin da ya zo gurin mamanku ba gidan ya je ba, a wajen sai da abincin ne?
A gun sai da abincin ne ta mai godiya.
Ita ma har da ita kuke yi?
Shago ne. In kana so mu ita tana cikin ta zubo mana mu fita mu kai ma duk wanda zai siya.
Eh, na gane.
Sai shi ne babanmu ya ce ya zo gida. Sai ya ce da ya ce ya zo gida, sai ya ce to ya shiryo. Ya kwalliyar shi ya zo.
Ya burge ki kenan lokacin. Ga shi kin kyasa kwalliya.
Ai dai sai ya ce to shi wallahi da gaske yake aure na zai yi. To ashe wannan yarinya da muke abuta da ita a ɓangaren mu ɗin sai ta zo suna gaisawa haka, suna gaisawa. Ni lokacin ma ba ni da waya. Amma sai ya sai min wata waya ƴar ƙarama, sai ya ce min in yi haƙuri in jalabta ta a haka kafin ya siya babba. Sai na ce mai to shikenan, na gode. Soyayya ya kira ni, kuma ni dama sunan shi ma sunana ne a sunan shi. Sai ta Eh, sai ta ɗau.
Sunan ki kika sa? Amma me yasa kika yi wannan dabara?
Sai ta Ana haka ne.
Kawai sai ta ƙwace miki shi. Shi sai kika sa sunan ki?
Sai shi yasa na sa sunana. Sai ya kira, sai ta ɗaga, sai ta ya ce ta ce mai waye, sai ya ce mata wane ne. Ina mai waya? Sai ta ce ya ta fita. Sai ya ce mata to shikenan zai ƙara kira. Ashe a wannan lokacin ta ɗau Number.
Number.
Sai ta ce mai ai ta canja sim ne, ya ɗauka ni muke waya da shi. Sai na ga ya daina kira na, sai dai ta kiranta. Sai na ce mai a'a, wai me na maka ne ka daina kira na, ka daina komai?
A zuwan wai ke ce aka yi wai?
A zuwan ni ce na canja layi. Ta ce ai ta canja layi.
Sai ta bashi lambar ta ita.
Sai ta kira shi da lambar ta.
Ta ce ita ce lambar ki sabuwa.
Sabuwar lambar ta.
Kun ji fa irin kwashi da ake da ƙwace saurayi.
Ai kuwa sai na
Ayyo Allah da.
Ai kuwa suna ta waya, suna ta waya da shi. Sai ya na ga dai ni na kira shi sai ya ƙi ɗauka, sai ya ce bari da kira ni da in na kira shi sai ya ce bari da kira ni da ɗayan sim ɗina.
Ba kiran ki.
Muna san sim ɗin nan shi ya sai mun da wayar ya bani. Sai na ce mai gaskiya ni ban gane ba. Da ya zo na ce to ya aka yi ne? Sai ya nuna min namba. Ina ɗauko wayata sai na duba nambar ta, sai na ga nambar ta sunanta ne ya fito. Sai na irin ya ce to in kira ta a private number. Sai na kira ta, sai a ina za mu haɗu ne? A guri kaza. Sai ta ce to ga ta nan. Ta shillo ta yi kwalliyarta, ta sa ƙananan kaya.
Ta da suka ƙananan kaya?
Eh, ta sa riga da wando, ta tsuke.
Ba tsukiya.
Sai ya ce to ya za a yi? Sai ta ce dama ya ce bai taɓa ganin ta ba, su zo su haɗu, sai dai su ta waya, ta tura mata kati.
To shi amma abin da nake son in tambaya kafin labari ya ci gaba.
To.
Shi yana waya a zuwan ke ce wai?
Wai a zuwan ni muke waya da ni To shi ya sani ne.
To shi bai san ki, bai san murya ki ba da waye? Haka dai ya ce miki ke.
Haka dai ya ce.
Kuma a haka aka tafi.
A haka aka tafi.
To mu ma mu je a haka.
Sai ya ce to shi kenan. Tunda haka ne gaskiya to ta daina ita ke haka.
Sa haɗu.
Da suka haɗin sai ya ce ga wacce yake so, har an yi magana da iyayen shi.
Amma lokacin haɗuwar da ke da ita aka haɗu ko su kaɗai?
Da a'a, ni na ganta. Mun gaisa ma da ita, sai ta gangaro irin ƙasar layin mu, eh, ta tafi gun shi suka gaisa.
Ta tafi gurinsa.
Da ya ce to ya ga gaya mata don har rikodin ma in gaskiya ya gaya, in ma ba gaskiya ya gaya ba.
Ya yi miki? Ya yi miki rakodin ɗin?
Eh.
Ya sa miki to bakin ji muryarsa ba?
Sai to na sani kafin a yi magana.
Ka ai waccan magana ko an yi wata?
Ai kuwa sai ta ce to ta ya haƙuri, ba za ta ƙara kiran shi ba. Ai ba ta ɗauka ma saurayi na bane wanda za a yi aure.
Ki ji ki na babiya to kuma wani irin bata ɗauka ba.
To shine fa muna nan da ni da shi, sai muna dai ana nan ana nan dai, sai aka ce za a kawo kuɗi. Sai babanmu ya ce gaskiya ban isa aure ba A 17.
A lokacin da a 17.
Ga yayye na Ina da yayye huɗu, ba a musu aure ba, sai ni ƙaramar cikin su a musu aure.
Ina ga kin kai 19.
Sai ya ce gaskiya, sai ya ce to a sa ranar shekara. Sai ya ce to aka saka shekara, Aka saka shekara.
Sannan kin ƙara ƙwari kenan. A to
Da aka saka shekara, sai aka ana nan dai lokaci ya zo, aka kawo kayan su bajinta, mai bajinta suka kawo kayan su da yawa, kuɗin su ma da yawa suka kawo. Sai aka tafi zancen aure. Sati biki, ina ta kiran shi sai in ga ya ƙi ɗaukan waya. In ta mai dai haka dai ya ƙi ɗauka. Ya ce to shikenan, ko hidima ce ta tare shi, baya so ya ɗau waya. Ashe da abin da suka je suka ƙulla da waccan ɗin.
To.
Ai kuwa Aka yi aure muka tafi garinsu.
To.
Da muka tafi garinsu aka kai ni ɗakin da nike, aka kai ni gun 'yan uwan shi da iyayen shi. Kuma dai ba laifi wallahi duk suna sona. Kowa dai in ya taso magana ni.
Ya kaza amarci da ake kaiwa, ke ba kin same ta?
Na sama.
To alhamdulillah, an yi karo da ita ke.
Ai kuwa sai ana nan sai ya ce in je in kwanciya ta, na ce shikenan, na kama hanya ta na kwanta. Ashe al'adar garinsu, wai al'adar garinsu.
To. An zo gurin ke.
Akwai al'adar garinsu.
To ina jin ki al'adar gari.
Al'adar garinsu in aka haɗu mu'amala aure, shi akwai wata abu da yake ake bari.
Na alama ke.
Na alama. Shi ne nan shi ya san inda ya je ya samu. Sai da suka zo da safe, sai ana ta murna dai, ana kowa dai wannan manyan mutane dai yan uwan suna ta dai haka rungume ni kaza da kaza, suna Eh.
An ga al'ada ta cika kenan. Ah, to al'ada
Suna ta son barka. To ni kuma ban san me ya faru ba, na san dai haka dai ba abin da ya shiga tsakanina da shi.
To ko kika ɗauko wannan abin na abu yayi kawai kallon sa kika shiru ke dai.
To ni dai ya ce min na shiru dan Allah a rufa min wannan asirin.
To.
Ashe wannan asiri ko za su tona abin su da kansu. Ai kuwa mama shi dai ina za ta sani ina za ta ɗauke ni, kowa 'yan gidansu soyayya suke nuna min. Kuma ba mu taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba da shi ba sai da muka yi shekara guda.
Ha?
Sai da muka yi shekara guda.
Eh, kuma ke dama ba wani damuwa kenan. A ɓangaren ki eh.
Yana can. To in ma na yi damuwa ta ba sai in haƙura ba tunda shi dai ba mazauni ba ne. Ya ta tafiya shi, ashe suna can da waccan suna mu'amalar su.
Ita waccan?
Ita waccan ɗin.
Ƙawar taki?
Suna mu'amala.
A can ga
Kuma tare da ita aka kawo ni garin nan.
To.
Garin.
Shi garin.
Eh.
Kuma suka koma da shi.
Sai suka koma.
Da shi wancan garin naku.
Eh, suka ɗinke.
Aure suka yi kome?
Ina fa.
Zama haka.
Aure haka kawai ana zaune.
To.
Ai kuwa ana nan ana nan. To akwai wani ƙanin baban shi. Shi kuma mutumin nan sai dai Allah ya shirya kawai.
To.
Sai ya fara sai irin da na wata sai ana kai ni a kai ni irin babban gida ne. A kai ni can a kai ni can a gaisa, to shi baya nan yana irin tafiye tafiye To shine fa da muna dai muna zaune sai aka ce in je ɓangaren shi.
Tafiye tafiye. To.
To mutumin nan dai ina ganin shi ne na ji dai hankali na bai kwanta da shi ba ne, dandanan na baro inda yake. Da na taho sai ya kira shi da ya dawo a ranar sai aka ce min zai dawo. Wata fa bai gari. Tun daga aure yana yin kwana 3.
Ya tafi.
Ya kama hanyar shi ya tafi.
Ba kuma wani wannan.
Ba komai. Ai kuwa sai ya kira shi ran da ya dawo sai ya ce ya ga matarka tana da hankali, dan Allah ka ba mu ƙara gaisawa da ita. Ɗazu dai hankali na ba kwance yake ba, ina dai ta harkokina.
In ji shi
har ta shigo. Kawun shi ne.
Kawun nashi.
Har ta shigo ta tafi ba mu gaisa haka dai gaisuwa ta san ni sarkin ta bani sai ya bashi.
A waya?
Sai ya bani ya ce gashi in ji kawunsu. Za
Duk ba a gida ɗaya kuke ba?
Ɓangare ɓangare.
Eh, amma dai duk gida ɗaya ne.
Gida ɗaya ne.
Amma ya ƙara bugo waya?
Ya ƙara bugo waya.
Wa mijinki.
Eh, ya ce ya bani. Sai ya ce to shikenan gashi nan, sai ya bani. Sai ya ce a wayan a hands free take, ya ce a'a, sai ya shiga wanka shi. Ya shiga wanka sai ya ce shi wai ƙanin baban shi a wayan nan yake da ya kira. Sai ya ce yana buƙatar mu keɓe. Ko nawa ne kuɗi shi ba matsalar shi bane, daga 100,000 har 50 ko nawa na ce ya bani, ko mijina bai bani ba zai bani shi. Sai na ce a'a ni gaskiya a'a.
Wai a wayar wannan a wayar mijin naki ake wannan gidoga?
Abun eh. Sai na ce gaskiya a'a. To in na shiga kowane ɓangare sai na ƙi zuwa ɓangaren shi. Duk girman shi bai da aure.
Bai da aure? A to ai dole a samu taɓara kuwa ke.
Kuma ba ma wannan taɓarar ba, wata taɓarar ce yake yi gagaruma.
A garin?
Taɓarar da yake a garin ba wanda bai san yana yi ba. To shine nan ni kuma in na je ɓangaren shi ba na shiga inda yake, sai ya ta cewa a kira ni in ansa kaza, in yi tafiya kowa a gidan nan sai ya kira shi ya bada tsaraba.
Sai babar shi ta ce min 'yar shi, to da sunana da sunanta duk ɗaya ne. Ta ce min ita surukar tawa da sunana duk irin ta sunanta ne, eh.
Yawwa. Eh, sunan ku ɗaya.
Sai ya ce mana to, ita ce min ba ta so in dinga shiga wannan ɓangaren. Sai na ce to eh.
Nashi.
Sai na ce to shikenan, saboda ita, saboda haka ma ba sa magana da shi. Kaf gidan nan in zai je ya sana'a dubu ya taho da miliyan ba zai bata komai ba. Kar ki ƙara zuwa. Sai na ce mata na gode.
In ji ba, in ji sarkaki?
In ji surukata ta gaya haka. Sai na ce mata to. Kowa sai tsore-tsoren shi yake ji, duk yara ƙanana sai a dinga mammatsar da shi daga kusa da shi, kowa gudun shi yake a gidan.
To.
Sai waɗanda suke son abin hannun shi, shi kawai suke mu'amala da shi. Sai waya fa, babbar waya. Sai ya ce min ga waya mu dinga waya da shi, mu dinga gaisawa.
Ya baki.
Sai ya ba shi mijin nawa, sai ya ce ga shi a bani mu dinga gaisawa. Sai ya kawo min waya ce fa
Shi mijin naki wani lantarki ne. Shi ya kawo ya?
shi ya kawo, shi ya kawo, wai gashi in ji kawun su wane ya bani waya, gashi yanda za a yi mu dinga gaisawa da shi.
Mijin naki.
Na ce ni gaskiya bana son haka.
Kuma shi mijin naki ai ya san labarin sa tunda a gidan yake ko?
Ya sani mana, ya sani ma.
Kuma aka bashi wancan aike-aiken yake kawowa.
Eh, sai na ce ni gaskiya a'a nan fa.
Shi wa mijin naki akan wancan buƙatar da bata biya ba?
Eh, akan dan ban ansa wayar ba.
To.
Sai in na mai girki ma sai ya ce ba zai ci ba.
Duk akan wancan?
Komai in na mai sai ya ce baya so.
Kuma ya san halinsa.
Ya sani sarai. Sai muka je gun mamar shi, na ce mata kin ji kin ji kin ji. Ta ce ya ta ganni ina zama haka ina ramewa bana walwala da mutane yanzu. Sai na ce mata a'a ba walwala ba ce, kin ji kin ji. Ya kawo waya da na ƙi ansa. Sai ta ce a kira shi. Sai na zo na kira shi, sai ya ce ga shi nan. Ya shirya ta ce ya za a yi kai baka sai mata babbar waya ba, sai wane ka san alaƙar da yake yi kuma ka ba ta wayar shi. Sai ya ce to shi kenan, tunda haka ne na kawo shi ƙara gun mahaifiyar shi, shi kenan. Sai ya ce to kowa ya harkar shi ni da shi.
In ji mijin naki?
Kowa ya harkar shi. Na ce to shi kenan, ba mu taɓa samun saɓani da kai ba sai yanzu kan waya. Na ansa waya na ajiye.
Ta karɓo ya?
Na ajiye ta. To ina da ƙaramar fa da ya sai mun. Sai ya ce ba zan eh, sai na ansa.
Kawai ke dan ka ku samu matsala da shi, sai kika haƙura kika karɓo waya.
Sai na ansa na ajiye. Sai ta ce to gara ki ansa ki ajiye. Sai ya kira tsakiyar dare ko yana nan ko bai nan.
Shi kawu?
Eh, sai ya kira ya ce wai ya aka yi? Na ce ba komai. Har na ma daina ɗauka. Na ya ce ita cancanja sim, ya canja wannan, ya canja wannan, na ƙi ɗauka.
Da a waya. Layi dama ya sa miki a waya ya ba da?
Har layi ya saka saboda shi ma sai a hankali. Sai na ce mai gaskiya ni ba zan ansa ba.
Wannan faɗan naku.
Ba na so. Sai ya ce min in zo in ansa wata doguwar riga da ya ga za ta min kyau. Wai ba kya ke wace irin ƴar ƙauye ce ba kya sa mayafi? Na ce a'a, ni duk a kayana ma ba mayafi. Saboda da ya ce ma zai saka, to ki zo ki ansa doguwar riga mai mayafi ki dinga wanka ki fi matan gidan nan kwalliya. Sai na ce a'a, ni ba na so.
Da a waya ake wannan zancen?
A waya. In ma ya ga ban ɗauka ba sai ya turo da saƙo. Har na karya sim ɗin ma, na gaji na karya sim ɗin. In ya kira shi, su kuma sun ɗinke hankalinsu kwance, hirarsu suke yi suna wayarsu.
Su da shi da waccan?
Ya je gun shi, eh, da mijin nawa.
Da ita waccan ƙawarki mai abinci.
Da ita kuma ƙawata duk inda za su je daga garin da muke zuwa garin da zai je duk su tare suke tafiya.
Tare suke komai?
Tare suke komai. Sai na ce mai, sai aka mana rasuwa na ƙanin mamanmu ya hatsari. Zan je garinmu. Sai ya ce min a'a, shi zai kai ni amma bari ya je wani gari ya dawo can gaba da mu. Sai na ce mai to shikenan, har aka yi 40 ma bai kai ni ba, har na haƙura. Yayyena suna ta haihuwa su ma da aka mana aure kusan tare. Ya ce duk ba zan je ba.
Ke shiru kuma?
Ni shiru. Mamashi tana cewa ko dai ya kai ni asibiti ko dai ban da lafiya ne.
Kuma baki taɓa gaya mata ba ita ma.
Ni ba abin da na gaya mata. Sai na ce to muka je asibiti, in muka tafi hanyar asibiti sai ya tsaya ya shirya abin da zai ce, ya samo takardun shi ko ina yake samo takardun asibiti ohon mai.
Ai rubuce-rubuce.
Sai ya samo ya kai mata. In ya kai mata sai ta ce to lokaci ne, Allah ya kawo mana lokacin nan. Sai ta ce amin. Shi kenan fa. Sai Aka zo sai da nan shekara, ran da nan shekara ɗaya. Sai yayata aka kira ni. Wacce rana ɗaya aka mana aure ta haihu. Sai na ce ka ji wance na suna ta haihuwa, ni kuma ko oho.
Ta haihuwa.
Sai na ce mai ni kuma ko oho, sai ya ce ai ya kusa.
Ya
Ni ma in samu yaro na ko yarinya ta.
Ya ce kai.
Sai na ce mai to shikenan, sai ya ce eh, ta ce min bai da lafiya, in ce Allah ya sawaƙe.
Kamar yaya?
Eh, bai da lafiya.
Magani yake nema ke?
Eh, wani magani yake nema, am ce mai shekara zai samu sauƙi. Sai na ce to shikenan kuwa. Da shekarar nan ta sawo, ran da muka shekara sai ya ce in shirya in yi shiga mai kyau yau kaza da kaza.
Ranar magani zai fara kenan. To masu sauraro ma lokaci ya cin mana, tunda shekara ta cika, lokaci ya cika, kuma magani zai fara aiki.